أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, ‘yan uwa, duniya gaba ɗaya tana cikin wani matsayi. Mutane da yawa suna nema su rabu da Allah, a shiga kame-kame. Allah ya tsara wa dukkanin wanda ya halitta arzikinsa, inda zai kwanta da abincin da zai ci da ruwan da zai sha da inda kwanansa zai ƙare. Allah ya gama wannan, ba gobe zai shirya ko yau yake yi ba. Jagwalgwalo da duniya ta shiga na saɓawa Allah da yin fito na fito da Allah ba kunya shi ne ya kai mu matsayin da muke ciki yanzu. So da yawa za ka ji mutane suna yaban shugabannin baya, ba shugabannin shekara 1000 ba, a'a, shekara 60 kawai da ta wuce. A lokacin ilimi na Arabiya da na boko bai yaɗu kamar yanzu ba. Amma ka ɗauki littattafan magabata wanda suka rubuta na alkhairi, ka karanta ka ga halin da suka shiga da kuma halin mabiyansu. Irin alkhairin da mabiya suka samu da alkhairin waɗanda aka bi, ba Allah ya isa ba alatsi ne, babu kuma da na sani. Mafi yawan yanzu halin da muke ciki akwai Allah ya isa, akwai alatsi ne, akwai da na sani. To ‘yan uwa, inda za mu fita, komawa ga Allah. Istighfari shine maganin halin da muke ciki. Ai akwai abinci, akwai ruwan sha, amma yunwa ake yi. Abincin da ka ci da loma 5 zuwa 6 zuwa 7, sai ka yi rabin rana kana shan ruwa. Yanzu mutum ya ci rabin kaza, ya haɗa da shinkafa, ya sa ganyen salad, in ya gama ya ɗora lemo, amma bayan awa ɗaya abincin ya narke. Saboda haka abincin bai da albarka. Ko kuma wataƙila hanyar da ake bi ake nemo abincin ta haramun ce. Allah bai yarda da ita ba, manzo Allah bai yarda da ita ba. Ko ka cin ma babu albarka. Magana ake naira 100,000 irin ta baya, shekara 50 kawai, naira 100,000. Abin da ta siya a wannan lokacin yanzu miliyan nawa ne zai siya? Kuma nerar naira ce, kuɗin kuma kuɗi ne. Shin da mutanen Nijar zuwa suke nan da kuɗi a buhu, a cure musu 'yan kuɗi kaɗan su sa a aljihu ko a 'yan leda su koma gida. Menene ya jawo yanzu mu ne muke zuwa da kuɗin a buhu? Mu muke zuwa da kuɗin a buhu. Mu karɓi 'yan kuɗi kaɗan. Yanzu dala Amurka in ka ɗauka dala 10,000 sai ka sa aljihun gabanka. Miliyan nawa? Da fa. Me jawo wannan? Wannan malamai za su zauna na addinin Musulunci da 'yan kasuwa masu gaskiya da 'yan siyasa irin masu ra'ayi irin na da. Me jawo wannan? To muhimmin abu, 'yan uwa, mu koma ga istighfari. Abin da ya sa na jawo wannan, watanni bai kai shekara guda ba yanzu, abincin da muke ci Ruwan da muke sha, iskar da muke shaƙa, lemo da muke sha, gurasa da biredi da muke ci in mun je Makka, Madina, miliyan kaza sun ci gurasa, sun ci biredi, an yi kaza. Fetur, diesel, full tank a wancan zamani na Obasanjo, ₦20,000 ne yake cika tankin mota. Naira 20, ba 20,000 ba, na manta, naira 20. Sabis ɗin mota, in ka je wajen da ake sabis ɗin mota, na sha zuwa da mota ta nan Total na railway, naira 20 ne. Injin oil naira 5, fulogi naira 5, tunda naira ɗaiɗai ne. Sai hamma, sai kuɗin mai sabis. Kwata-kwata naira 20 ne ake sabis ɗin mota. Ita kanta fijar nawa ce? Naira 7,000 da ɗan wani abu. Nan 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 su Madugu na Bakon Wayya, Allah ya gafarta musu. Suka kawo motoci naira 7,000, 5,000. Aikin haji zamanin wancan Buhari, naira 40,000. Wani bawan Allah nan, Kabiru Sani Kwangila, ya kawo mutanensa, da ni da Wada Waziri Ibrahim muna sikirinin. Duk malamai ne ma, muka ce kawai su wuce. Zamanin marigayi Abacha, kujerar Makka, babbar kujera naira 50,000 da ɗan wani abu. Ƙaramar kujera naira 40,000. Zamanin Shagari, naira 1,500 kuɗin aikin haji. 500 shine kuɗin mota, kuɗin fasfo, kuɗin masauki. Naira 1,000 shine kuɗin guziri. Abin da za a baka zamanin Shagari, riyal 5,250. Ba za ka iya kashewa ba sai ka dawo gida. A wannan zamani ba a kulle kanti a Makka ko Madina. In lokacin sallah ya kawo kai, zare ake sawa, mai kanti sai sa zare, sai ɗaura. Ba zai kulle kanti ba, ba mai taɓawa. Daga baya duk abu ya canza. Saɓo na Allah, saɓo da muke yi, miyagun saɓaɓɓuka da suka cika duniya, yi wa Allah fito na fito yayi yawa, abu sai ya lalace. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canzawa mutane ni'ima. Allah ya ba mu ni'ima ya canza mana? A'a, sai in mun canza Allah sai ya canza mana. In muka dawo Allah sai ya karɓe mu. Akwai bawan Allah Sa'adu ɗan Sa'ad, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iyyakum muhaqqiratiz zunubi." A hir ɗinku, a hir ku kiyayi rena ƙananan zunubai. Ba wannan zunubin ɗan ƙarami ne, a'a, kar ka ga ƙanƙantar zunubin, kalli girman wanda ka saɓawa. Iyyakum muhaqqiratiz zunubi fa innahunna yajtami'na ala rajulin hatta yahlukuhu. Ƙananan zunubai haɗuwa suke a hankali a hankali, suna taruwa har su hallaka ka. Kar ka rena ƙaramin zunubi, kalli wanda ka saɓawa, kalli girmansa, shine Allah. Kamar mutum ne yanzu wanda matarsa take da ciki, ya siyo kan itace ya ajiye, ko kuma ya siyo rago ya ajiye, yana ba shi abinci ko yana ajiye itace. Ranar da ta haihu, dama ya yi tanadi, ga itacen wanka, ga ragon suna. Ba a ranar zai nemo ba, sai in babban mai hali ne. To, ‘yan uwa, mu daina rena ‘yan ƙaramin zunubai. Idan ka ɗauko itace yanzu ka ajiye a nan, ka samo wani ka ajiye a nan, kana haɗa wuta in ta tashi sai abin da hali ya yi.
Saboda haka yan uwa musulmi, ƙananan laifukan ne suke haɗuwa su zama manya har su hallakar da wanda yake aikatawa. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Idan kana ganin kai mai jin daɗi ne, domin yanzu mai jin daɗi fankama tana gurinsa, shi talaka wani lokacin soko ne, amma mai hali wanda ya shiga daula, wanda ya tara dukiya, yana ganin ba abin da zai same shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanda Allah ya ba dukiya, ya maka sutura irin ta duniya, to yin maza maza ka sayi lahira. Ba a baka dukiya ba, baka da arziki irin na zamani, in maza maza kar ka yi bi babu, ƙara sayan lahira. In ka duba yadda Ƙur'ani yake nuna mana, da yawa wani zai addu'a sai ce Allah ka ba mu a nan, rabbana atina fid dunya, amma wa ma lahu fil akhirati min halaqin, bai da rabo a lahira. To mai wayo, mai dabara, mai hankali sai ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu a nan kuma ka bani a can. Ita ce addu'a manzon Allah. Mafi yawan addu'ar manzon Allah, rabbana atina fid dunya hasanatan har zuwa ƙarshe. Ita ce addu'ar manzon Allah. Ka haɗa komai da komai. To shi wannan bawan Allah da yake so ya kawo mana wannan hadisi, kar ka ga Allah ya baka daula, ka fito ana kewaye ka, ba wanda zai zo kusa da kai. Akwai ranar fa da zaka zo kai kaɗai zaka wuce. Kuma nawa aka yi aka kiyaye aka kare ka da bulala da sanda da bindigogi da zara ido da ba a son wani ya zo kusa da kai. Ƙarshe aka ganka a motar kurkuku. Nawa aka yi? Har ma sarakanin duniya, manyan shugabannin duniya, kuna karantawa yanzu a jarida, kuna kallo a talabijin, kuna gani a wayar hannu. Mutum ya gama mulkin gaba ɗaya, da mulkin da komai, da jirgin sama da gidan ƙasaita da komai, ya ƙare a kurkuku. To Sahal, shi Anas Allah ya ƙara masa yadda ya ce za a zo da wanda ya ji daɗi a duniya daga cikin 'yan wuta, tunda baka ba Allah ba, a tsoma ka a cikin wutar, a ce kai ɗan adam, yuta bi ana ahalin duniya min ahalin nari, ka ji daɗi a duniya, ka more, ka ya yadda ranka yake so, duk wanda ya taɓa ka, ka taɓa shi. Sai a sa ka a wuta a tsoma ka, duk abin da yake a duniya Allah ya baka komai, amma baka ba Allah ba, ka yi wasa da lahirarka. Sai a tsoma ka a wuta tsomawa, sai a fidda kai, sai a ce ya ɗan adam, hal marra bika ni'iman qattu, ka taɓa jin daɗi a rayuwarka? A wuta za a tsoma ka, ɗan tsomawa ne haka na sakan sakan ɗaya ko biyu. Hal marra bika, hal wani jin daɗi ya taɓa samun ka a rayuwarka? Sai ce la wallahi ya rabbi, wallahi Ubangiji ni ban taɓa jin daɗi ba ma, ban taɓa jin daɗi ba. Wannan jin daɗin da ya yi na duniya ya tafi, babu shi, ba zai dawo ba. Wallahi mu kiyaye Allah. Sai kuma a zo da wanda ya sha wahala, ya tsaya ya bi Allah, ka kyautar tsakaninka da Allah, ka bi Allah, ka yi ibadu daidai gwargwado. Sai a tsoma ka a gidan aljanna tsomawa. Fa yuqalu ibn adam hal ra'aita bu'usan qattu, tun da kake a rayuwarka ka taɓa gamawa da wahala? Hal marra bika min shiddatin qattu, tun da kake ka taɓa samun wani tsanani? Fa yaqulu, zai ce wallahi ya Ubangiji ni ba taɓa gamawa da wata wahala ba, saboda ya samu gidan aljanna. Wannan wahalar da ya ta duniya, yau yana gidan haya an kore shi, gobe ya yi nan an dawo da shi, shi da 'ya'yansa sun yi nan wahala, ana kiran sallah yana gurin, ana wani abu na alheri yana wajen, za a yi wani abu na shari ya kauce, wahala ta ishe shi.
Abin da zai ci ya kawo yaran babu. In ba ya sa matar ta gudu, ko iyayenta sun riƙe ta, ko ya game da wani ina ɗan taimaka masa, maƙoci, ɗan kwanan abinci na bashi, ya mutu cikin rufin asiri, sai a tsoma shi a gidan aljanna, a ɗan tsoma shi, ɗan tsomawa tsirf. Sai Allah ya ce masa, bawana, ka taɓa gamuwa da wahala ko ta damuwa? Shi baki ni ba taɓa gamuwa da wata wahala ba. Saboda me? Ya sami gidan aljanna. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka yan uwa, mu dai musulmi masallata muna fa da gata, sai dai in mun wulaƙanta kanmu. Ga istighfari, ga salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga karatun Alkur'ani, kai dan ma shagwaba da muke da ita da annabin rahama, annabi cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino. Ba ka da komai sai dabino, raba biyu, kai sadaka da rabin, Allah ya tsare ka azabar wuta. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari. Wanda ya san ya zalunci bayin Allah a mulkinka, ka zalunci bayin Allah, ka cuce su, wani ya maka Allah ya isa, wani bai gane ka cuce shi ba, ya yi shiru, ya bar wa Allah. Kai ka san ka yi cutar, to istighfari za ka yi? A'a. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa ya dace, haƙiƙa Annabi Muhammad ya gaya mana, la tuwaddu annal huquqa ila ahliha. Duk wanda ya san ya zalunci talakawansa, ko ya zalunci yaransa mai tsare markanti, ko ya zalunci wani, ka yi ƙoƙari ka mai da wannan cutar ga wannan da kai wa kafin kwanan ka ya ƙare. Annabi yana cewa hatta yuqadi shatir jalha, akuya fa mai ƙaho wadda ta ja da baya tana faɗa da ‘yar uwarta, suka je garin tunkuyi, ta buge ta, ta karya mata ƙaho, ko ta kauce ta huda mata ciki, akuya. Wallahi tallahi Allah sai ya saka mata, sai ya saka ma wadda aka cuta. Dabba. Shi yasa in alƙiyama ta tsaya, ƙarshen izu biyun Alƙur'ani, surata Amma, suratul Naba, Allah zai saka wa dabbobi wanda dabba wannan wadda ba za ta wuta ba za ta aljanna ba, Allah sai ya saka wa dabba cutar da ‘yar uwarta ta yi mata. Sannan sai Allah ce to duk ku zama ƙasa kuma. Waya ƙolil kafiru ya laitani kuntu turaba. Abin tausayi ga mai mulki, Allah ya baka amanar mutane guda 10, Allah ya baka amanar mutane guda 100, Allah ya baka amanar mutane guda 1000, Allah ya baka amanar mutane miliyan 1. Duk so suke ji zancenka, in kai nan su yi, in ka tsaya su tsaya, in ka ce su yi, in ka ce a bari a bari, sai ka zalunce su. Wallahi azimi sai ka zo ranar alƙiyama a ɗaure, ko adalcinka ya kwance ka, ko zaluncinka ya kai ka wuta. Kar ka je wai umra ko haji ka yafa mayafi saboda an ce in ka dawo ka zama kamar da uwarka ta haife ka, sai ka mai da haƙƙin mutane. Sumurta ɗan Jundub, Allah ya ƙara masa yadda, ice wannan wuta da za a shigar da waɗanda suka cuci talakawansu, minhum man ta'khuzuhu an-naru ila ka'abai, akwai wanda wuta za ta kama shi zuwa ƙwauri, zuwa gwiwa, wani kuma wutar gaba ɗaya za ta kama shi har zuwa wuyansa.
Ya dilmiya. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ina so na yi ribas in dawo baya, mu kiyaye raina ƙananan zunubai. Wallahi mu kiyaye raina ƙananan zunubai, saboda wata rana mai zuwa Abdullahi ɗan Anis, Allah ya ƙara masa yadda, ya ji da kunnensa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya shirin lahu ibada urratan gurlan buktan ko buhman. Allah zai tashi bayi ranar alƙiyama tsirara, ba mai riga ba mai wando. Wannan kuma sai a barwa manya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yan uwansa waɗanda suke annaba da waɗanda Allah iya da su. Muka ce, ya Rasulullah, menene buhuman? Annabi ya ce ba su da komai. Sai a yi shela a filin alƙiyama. A filin alƙiyama Allah ya ce ana dayyanu, Allahu akbar, ana maliku, limanil mulku yau, lillahi wahidul qahhar. Tsirara ga loɓa, kaciya da aka yi, aka maka kaciya a duniya, aka yanke loɓar, aka yi an dawo da loɓar. Tsirara, namiji tsirara, mace tsirara. Na karanta wani hadisi a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai Rasulullahi tsirara, kai can muni, namiji ya kalli mace, ya ce ina yayar Abi Quhafa, ya ce ba gurin kallo ba ne, alkiyama ba wajen kallo ba ne. Allah ya ce anal malik ana dayyan, la yanbaghi li ahadin an yadkhula an-nar wa lahu haqqun inda ahadin min ahli janna, ولا ينبغي أن يدخل الجنة ولأحد من أهل النار عنده حق. Dan aljanna ba zai shiga aljanna ba, dan wuta ba za shi wuta ba, sai Allah ya fidda haƙƙi. Wata rana manzo Allah ya hawaye lokacin da yake cewa kiyama za ta tsaya, mutum ya ce Ubangiji wannan fa ya zalunce ni, wannan ya zalunce ni, ya cuce ni ya Ubangiji. Allah zai kar ka ga wai taron mutane, kana ganin taron Idi, taron Makka, taron Arfa, kamar da ina filin alkiyama ne. Allah ya ce to ai duk ladansa ya ƙare. Ce to Ubangiji a ɗau laifi na a ɗora masa, ni na samu ragi. Wallahi sai da manzo Allah ya hawaye. Yace rana ce mai girma inda bawa yake nema a ɗauki laifinsa saboda cutarsa da wannan yayi a duniya, bai nemi haƙƙin ya yafe mar ba, bai mayar masa da haƙƙinsa ba, ina nema a ɗau zunubinsa a ɗora mar don ya samu sauƙi. To wallahi ‘yan uwa, mai hattara, mu yawaita istighfari tsakaninmu da Ubangiji. Mutum ya zo kwanciya, kai wa kanka hisabi kafin gari ya waye. Daga tasowarka kan shimfiɗa zuwa dawowarka gado, me kai tsakaninka da Allah? Me kai tsakaninka da bayin Allah? To gaskiyar magana, in muna so mu sami kyawawan shugabanci da jagoranci mai albarka, mu yawaita istighfari. Kuma wannan zaɓe da za a yi, mutane suna ganin ba taɓa zaɓe irin wannan ba, mai ƙarfi, mai ban sha'awa, mai haske, mai kaza. To ‘yan uwa musulmi, mu yi abin da manzon Allah ya gaya mana. Mai nafila raka'a biyu ta istihara. Allahu akbar, kai nafila raka'a biyu, in ka gama Allah kai addu'a da annabi ya gaya maka, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Allah gawa ne, Allah gawa ne, Allah wa zan zaɓa, samun wanda zan zaɓa a zuciyata, ko na tafi da wani, Allah in ba shi da alheri, samun a zuciyata wanda zan zaɓa. In kai wannan, Allah ya zaɓa maka, ya maka zaɓin alheri. Kar ka nace ka ce sai wani, ka je kai kuskure. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani, ya kiyaye mana addini da mutuncinmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya raya mu rayuwa mai albarka saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan magabatanmu, zuri'ar mu Allah ke mata albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.